Tsaurin dutse. Wa inna min hadidi, ko kuma ta hi tsaurin dutse, ta hi taurin ƙarhe. Yace tun da shi daga cikin ƙarhe lamma ya linu, akwai mai yin laushi, akwai wanda ake hukuntawa yadda aka ga dama lokacin da an ka sanya abun hukunta shi. Wa inna min hijarati, shi ma dutse, lamma ya tahadda, akwai mai karkewa ya faɗo min khashiyatillah. Ya man shagalat bid duniya, ya kai wanda ya shagaltu da duniya tai, wal fi'ali qabihatin, da kuma ayyuka waɗanda suke masu muni. Ya wanda ya shagaltu ba da aiki sai aiki mai muni, ya sana'a idan shine sana'aka. Ya man farada fil ma'asi, ya ka wanda ya sakankance a cikin sako. Amma li kalamin rabbuka tasma, kana sanin cewa zancenka Ubangijinka yana ji? Kana da sanin cewa duk kalmar da kai, Ubangijin da ya halarce ka ya hana a yi wannan kalmar, ko ya sa a yi wannan kalmar, yana ji? Sannan ko bayan yana ji, akwai masu ɗaukar rahoto, akwai masu rubutawa. Ya man auka ko shawatahu, ya kai wanda sha'awa ta take abuka shi fil ma'asi, a cikin sako ko yaushe. Ya kai wanda ke bin sha'awa tana abuka ka cikin sako a koyaushe. Amma laka ainun tadamu, shin baka da idanuwan da za ka yi hawaye ne? Ya man fatahun na'imul muqima, ya kai wanda ni'ima tsayayya ta kuce ma. Amma laka kalbin ya khasha, baka da zuciya mai tsoron Allah wadda za ka tsaye kana tunani har ya zama hawaye na zuba, har ya zama kana yin kuka, baka san abin da kake ba, sai mutane sun taru suna wani mista ka, saboda kayi zurfi cikin tsoron Allah. Kana cikin waɗannan? Kalla, sai a ci ka ha.